محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, mun godiya wa Allah ya maimaita mana wannan rana, mu sake dawowa lafiya da mu sake yin zikirin Juma'a na shekara-shekara. Shehi namu wanda ya kafa wannan gun, Allah ya saka masa da alheri. Jama'a, kun gani duniya bara bara nan, kamar shekaran jiya muka yi taron nan, gashi bana har ta juyo. Saboda haka mutane su yi ƙoƙari su riƙe guzurin lahira, shine gaskiya. Duniya ba gaskiya ba ne, abu ne mai tafiya ce nan sasar matafiyi ne, kowane lokaci za a iya tafiya. Qur'ani yana gaya mana, malamai suna gaya mana, a ji tsoron Allah, a riƙe Allah, a riƙe Allah, saboda in alheri kake gani a duniya, to na lahira ya fi wannan. In sharri kake gani, na lahira ya fi wannan. Saboda haka tunda an zo an gaya mana abin da sai mu gode wa Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu, alhamdulillah. A satin da ya wuce, wani malami a wata jami'a ya yi jawabi cewa akan maganan 'yan Tijjaniya da aka ba su fili a makaranta, har ya ce ya ajiye limancin shi, duk da dai ya ce ya dawo. Alhamdulillah, muna godiya wa Allah. Abinda muke so al'umma su gane, Tijjaniya ba komai ba ne illa salatin Annabi da la ilaha illallah da istighfari, shine wazifa. Shine muke kira wazifa namu da lazimi. Wazifa ita ce wanda ake da jam'i a cikin jama'a. To alhamdulillah, muna samun matsaloli a jami'o'in ƙasar nan. Duk inda za mu yi wannan zikiri, muna samun matsala da wata ƙungiyar makaranta ta MSS ko wace ce, suna hana mana 'yancin mu. To su jama'a su gane, a makarantu fa akwai kowaɗansu irin mutane, akwai 'yan cult, akwai 'yan rawa, akwai ƙungiyar 'yan mata, kowace ƙungiya akwai ta. To me yasa namu Tijjanawa ake son a tayar mana da hankali don an ga muna neman zaman lafiya? In muka je masallatansu su kore mu, su ce ta da rigima, an sha a ji a ɓaci, a cire zanin wazifan mu, ana ta matsa abin da muke ba sai zikirin Allah. To Allah ya kawo yanzu makarantu sun gane su riƙa ba kowa masallacin shi. Domin muna gaya wa ƙungiyoyin makarantu, kowace makaranta ta ba mu fili da za mu gina masallacinmu na ɗariƙar Tijjaniya. Kuma wannan shine adalci, a ba mu filaye mu gina masallatanmu na ɗariƙar Tijjaniya. Tunda dai akwai filayen, maimakon mu je kullum muna shakka ko za a zo a kore mu ko za a zo a yi faɗa, a ba mu haƙƙinmu mu koma gefe. Wannan shine adalci. Amma a zo a ce mana wai a ba magana mu dawo wani masallaci, ai dama akwai masallacin, me yasa ba yi an hana mu ne? Sai yanzu da aka kuma an kawo wannan shine adalci, shine adalci. Muna kira da gwamnati ta yi magana. Wannan shine adalci, a ba mu fili a kowace jami'a. Ko jami'ar ta ba mu izini mu yi karatu, mu yi abu ba mu, amma ba ta sake ba mu masallaci mu, saboda in ka je jami'a ai akwai ƙungiyoyi da suka rabu biyu, kowace ƙungiya da masallacinta. To me yasa mu ba za a ba mu masallacin mu ba? Saboda haka muna kira ga dukkan jami'o'in ƙasar nan su yi ƙoƙari, inda hali, inda ba a yi, su ba mu filin da za mu gina masallacin mu, inda za mu tarbiyyantar da yaran mu, malamu za su riƙa shigowa suna wa'azi, za mu riƙa wazifa mu cikin kwanciyar hankali. Wanda suka yi tunanin ba da filayen, Allah ya saka musu da alheri. Wannan shine adalci. In ko ba za a yi adalci ba, to ƙungiyar da take hana mu, za mu kai ta ƙara wajen manya. In manya ba su, za mu shiga kotu, za mu je kotu a ba mu, saboda ba a constitution Najeriya ya ba kowa ya haƙƙin shi. Tunda muna samun matsala a masallatai, a'a, inda yanzu an yi shawara mu gina, kowa ya gina masallacin shi, alhamdulillah. Wannan kuma shine haɗin kan. Shai namu, Allah ya shi, yana cewa wai haɗin kai kala biyu ne. Akwai haɗin kan da za a ce maka abinci za a dafo, sai a ce a haɗa abinci da rago da saniya da alade da kare, a dafa cikin tukunya guda ɗaya. Shi ya ce a'a, ba wannan ba, kowa ya dafa ragon shi, wance ya raba aladen shi, wannan ya dafa karen shi, mu zo mu zauna kan tebur mu ci abinci, kowa ya ci nashi. Saboda haka raba masallaci ba raba kai ba ne. Ko ba yawa a cikin gari ko raba masallaci a makaranta ce za a haɗa masallaci, ko mu ce ba mu Allah ya sai da zaman lafiya muke nema, ba ma komai. Lazimin nan istighfari ne 30, salatin Annabi 50, la ilaha illallah 100. Wannan shine wazifa. Ko jama'a, in an ce mana kar mu yi wazifa, kar mu yi wannan, akwai shi? To wannan kaɗai muke yi fa, sai a zuwa hana mu. To yanzu an samu shawarar jami'o'i sun ce za su ba da filaye. Akwai wata makaranta, jami'ar Gusau ma har an gina, jami'ar Sana Bayero, har sun ba mu takarda, sun tabbatar mana mu riƙa activities din wannan ƙungiyawi. Ya za ku hana mu yin addinin mu ne wai? Za a daina ɗariƙan ne wai? Kuma za mu daina, za mu bari, za mu hana yaran mu zuwa makaranta ne? To sai mu je wata makaranta, wani ya sa yaran mu ya koya musu aqidan dole dole ne.
Ƙasar nan tana da yanci, shugabanni suna da gaskiya. Saboda haka mu yan dariƙa ba mu yadda wani ya koma wani masallaci ba, a ba mu fili mu gina masallacin mu, tunda an fara wannan shine zaman lafiya, kuma kowa ya san zaman lafiya kenan. A ba mu kowace makaranta ta yi ƙoƙari ta yaye bare mana fili, mu za mu zo mu gina. Ba ma ce makarantar ma ta gina, mu za mu zo mu gina saboda zaman lafiya, saboda mu zo mu yi wazifa mu cikin lokacin hankalin mu a kwance. In wani ya da wani azkarun sa ya zo yayi, mu gayyato wani malamin mu daga waje ma ya zo ya shiga ya karantar da mu. Ko ga makarantar masallaci ta ma ta ba da dama a yi, amma wannan zaman lafiya shine a ba wa kowa haƙƙinsa. Da makarantar na akwai ƴan iska, akwai kowa, ba irin abin da babu a makarantar ko sai mu namu ne za a ce mun za mu yi a kore mu. Kuma yanzu an ce za a ba mu fili mu gina makaranta, wani ya zo ya ce wai ba za a ba mu ba. A ƙasa ƙasan mu ne, kuma fili filin mu ne, kuma filin da aka ba mu mana da shi. Kuma duk makarantu za mu nema, za mu je wajen manya, ko kada har shugaban ƙasa za mu je wajen sa gwamnati don a ba mu yancin mu. Don mu da mu ɗauka shiru shiru zaman lafiya, tunda abin ya zama haka mu je a ba mu haƙƙin mu. Ba mu yadda ba, kowace jami'a ta ware mana filin mu, mu zo mu gina masallaci da kai. In ko za ta ba mu masallaci cikin masallatanta, ta ce mana ga masallaci, wannan fa shine zaman lafiya malam. Amma mun zo ko kore mu, ko kun hana mu shekara da shekaru, in za mu yi sai su kora. A zo ana wazifa malam, kaga yara mun shigo sun ɗauki zani, ko a zo a kulle masallatai. Kullum yawo muke jami'a jami'a muna roƙon, wata jami'a ce take, wata jami'a take roƙon waya bata masallaci, don dai an san inda ya sa da zaman lafiya. In ko suka in wai wanda ke ce ba zai zaman lafiya ba kan da Allah ai mu yan Tijjani muka ce ba za mu zauna lafiya ba kan waye ne yake da rigima ne? In aka kai mu cewa muka ce mu ne ba mu son zaman lafiya, za a zauna lafiya a ƙasar ne? Amma kowa ya san mu mutane no trouble, mu zaman lafiya muke. Wallahi da su ake hana abin da aka hana mu, da duk makarantu ana yaki. Ko za mu yadda wani ya zo ba shi, duk wanda bai da aƙidan mu bai dai shugabance mu ba. Shi mana mutumin da zai hana ka ka yi zikiri, wai ya ce ka dawo masallaci bai za wannan yau dara ne. Muna gaya wa makarantu, mu ma muna da baki, muna da jama'a, a dawo mana da filayenmu mu gina masallatanmu. Ba rigima ba ce, duk jami'a ta bawa makaranta mu yi, mu gina masallacinmu, mu yi wazifanmu, mu yi maulidanmu, mu yi duk activities ɗinmu. Amma ba adalci bane a ce wai a'a, mu ba za a bamu ba. A ba kowa ma mana, mu mun yadda ba kowa, kowa, kowa mutum ya aƙida makaranta dai a bashi ya zo ya karantar da masallaci. Ai makaranta ba wajen koyon addini bane ko wajen karatu ne. Wanda zan zo karantar ɗana, ka zo makaranta ka canja masa wani ra'ayi ba. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Lalle muna kira ga hukuma ta shiga wannan magana, a ba mu filayenmu na waje, ba ma yadda ma a ce mu riƙe a masallaci, ba mu namu kawai don a zauna lafiya. Duk shekarun nan cutar mu ake, suna hana mu zikiri, amma sun yadda a bari, sun yadda su bari a yi rawa, sun yadda su bari a duk abin da za a yi, amma masu zikiri sun ce ba za a yi ba. Jama'a, wani irin masifa ne wannan? Kuma wasu fa suna kiran su ƴan uwanmu ne fa musulmi. Ina za a zauna lafiya a arewa in ana irin wannan? Dan uwanka bai abin kunya bane malami ya hau minbari ya ce wai saboda an ba wani waje ya je karanta wazifa ya sauka daga limanci. Ko sai ne to da Allah ya yi wannan ba abin kunya bane? Ke da zaka ce alhamdulillah saboda shugabancin da nake yanzu ma makaranta, saboda mun ƙara samun ƙari, ɗan ɗariƙar Tijjaniya ma sun samu masallacin su, ba shi kenan ba. Amma a zuwa tare ta da rigima daidai wa zuwa SSS ake yi, wa ɗaya SSS suna shiga. Me yasa SSS cikin wannan magana? Inda gaskiya ake yi, ba mu ta da rigima ba. An ba mu fili mun ce za mu gina, khalas, fa lillahi alhamdu, mu je mu gina. Mu ba ma san ma masallacin su na jami'a, su riƙe kayan su ba mu namu mu gina, saboda zauna lafiya. Allah ya taimake mu. Kuma wannan shine ra'ayi duk Batijjani a Najeriya. Abun yayi yawa. In ta kai mu kai MSS din ba, kotu za mu kai su don a yi scrapping din su, ba sa son zaman lafiya a Najeriya. Su gyara, tunda Allah ya ba su amana, an ce su ne shugabannin musulunci na makarantu, su gyara su ba wa kowa haƙƙinsa. In ba haka ba za mu taru mu rubuta takarda wajen gwamnati a yi scrapping din ƙungiyar gaba ɗaya, saboda zauna lafiya. Allah ya taimake mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ba mu lafiya da ya kiyaye mana dukkan masifa, Allah ya haɗa kanmu, ya haɗa kan musulmi duk inda suke. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah. Assalamu alaikum.